Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu dora kan karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin Kitabul Hajji. Muna cikin babul futiya ala dabbati indal jamra. A ciki ne aiko? A ciki ne muke. Mun karanta hadisi ɗaya daga cikin babin.
نعم.
Na'am.
حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد حدثنا أبي حدثنا ابن جريج حدثنا الزهري عن عيسى بن طلحة عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه حدثه أنه شهد النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم النحر.
Yace wannan hadisin Sa'id bin Yahya bin Sa'idin kenan, wanda ya ɗaga shi zuwa ga Abdullah bin Amr bin al-As, shi kuma ya zantar da Isa ɗan Talha, yake cewa haƙiƙa ya hadarci shugaba sallallahu alaihi wasallama ya haɗubu yawman nahari, a yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake yin kuɗuba a ranar sallah.
نعم.
Na'am.
نعم.
Faqama ilaihi rajulun ko?
فقام إليه رجل.
Don haka sai wani mutum ya miƙe zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال: كنت أحسب أن كذا قبل كذا.
Ya shi mutumin nan sai yake cewa, ya Rasulullahi, ni na kasance ina zaton cewa kaza da kaza, cewa kaza ana yin sa kafin abu kaza. Na yi zaton cewa sai an fara ɗawaful ifada tukunnan sannan za a zo a yi jifa. Sun maƙama akhar.
ثم قام آخر فقال: كنت أحسب أن كذا قبل كذا.
Wani ma ya tashi ya kuma ce, ya Rasulullah, ni ma na yi zaton ko sai an fara yin aski ne za a zo a yi jifan aƙaba. Ma'ana abubuwan wannan ranar da ake, wato na yi zaton abu kaza ake yi kafin abu kaza, tunda dai an sani dai abin da ya tabbata a cikin sunna, shugaba sallallahu alaihi wasallama a ranar sallah ana wayar gari da bacin an yi asuba a Muzdalifa da aka to nan Mina, abin da aka fara yi shine jifa.
ولا قبل أن أنهر.
Yawa, shine malamai suka jeranta shi ran haɗu, ayi jifa, ayi naharu, ayi aski, sana dawaful ifada. To wannan sai zo ce, ya Rasulullah, na yi zaton dawafin za a fara yi kafin wannan. Wannan ya ce, ya Rasulullah, na zaton su ke hadiyar za a fara yi kafin jifa. Ina mujin wa ashbaha zalika ko da kuma makamancin wannan daga abubuwan da ake yi a wannan ranar.
نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قال ولا حرج فيهن كلهن.
To sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ka aikata, babu laifi gare su ga baki ɗayansu cikin duk abin da ka aikata ɗin nan babu laifi ka gabatar da wani ko kuwa ka jinkirtar da wani. Muje. Amma su ila.
فما سئل يومئذ عن شيء إلا قال: افعل ولا حرج.
Illa. Ya ce ba a tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam ga wani abu ba na wannan ranar da wanda aka gabatar ko aka jinkirtar, face ya ce if alwala haraja, je ka aikata babu laifi. Yawa, nabiyur rahati kenan sallallahu alaihi wasallama. Duk wani sauƙi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya janyo wa al'ummarsa. Yawa, duk abin da yake sauƙi ne hatta cikin ibada za ga da'iman shari'a sauƙi take nunawa.
نعم.
Shi sa wanda zai janyo wa al'ummar annabi tsanani, to wannan ya kiyaye kansa wallahi.
نعم.
Ita shari'a da'iman sauƙi take jefa al'umma. Wa ma ja'alallahu alaikum min harajin fi dini, babu kunci a cikin addini. Inna dina yusrun wa lan yushada hadha ad-dina ahadun illa galabahu. Yawa.
حدثنا إسحاق أخبرنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب حدثني عيسى بن طلحة بن عبيد الله أنه سمع عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال.
Yake wannan hadisin Ishaqu kenan. Yawwa, ko Ishaqu dan Rahawaihi ne? Yawwa, ko kuma Ishaqu bin Mansurin ne? To dai shi ya daga shi zuwa ga Abdullahi bin Amr bin As yake cewa kafar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala naqatihi fa zakara al-hadisa. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan taguwarsa mai alfarma, fa zakara al-hadisa, sai kuma ya ambaci wannan hadisi. Tabahu ma'amarun an zuhuri. Yawa, ma'ana ma'amaru ya bi Salihu A cikin wannan karɓar wannan ruwayar daga gurin Ibn Shihab az-Zuhri, shine wancan hadisin da ya gabata dai gabata a baya cewa din la haraja mun yi bayani. Yanzu su a gurin wasu daga cikin malaman suna ganin duk abin da aka gabatar ko aka jinkintar da shi a wannan rana to babu laifi, wanda su malika kuma sai suka ɗauka a la haraja ɗin nan ma'ana babu laifi a ciki, amma kuma bai ɗauke mutum fidiya ba. Yanzu ka zo ka fara yin aski kafin ka yi jifa, su a gurin malika a'a la haraja babu laifi, amma kuma akwai fidiya a kanka. Yawwa, wasu kuma suna ganin a'a babu haraji ɗin kuma babu fidiyar, wasu daga cikin ulama'u. Na'am, idan mun yi bayani a baya ko?
باب الخطبة أيام منى.
To wannan kuma shi kuma babi ne zai yi magana wato yaya sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam ta gudana a cikin sha'anin yin huɗuba a kwanakin Mina. Yawwa, shine kwana uku bayan sallah. Yadda da muke ta faɗan sha'anin hajji na Allah ka ta kai mu lamunce mana zuwa. Na'am.
حدثنا علي بن عبد الله حدثني يحيى بن سعيد حدثنا فضيل بن غزوان حدثنا عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الناس يوم النحر.
Yake cewa wannan hadisin Ali bin Abdullahi al-Madini ya ɗaga shi zuwa ga Ikrimatu, shi kuma daga Ibn Abbas yake cewa haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗuba yawman nara a ranar sallah.
نعم. فقال
Shi yasa malamai suke da maganganu akan sha'anin huɗuba a lokacin aikin hajji. Yawwa, an sani dai akwai huɗuba da ake yi a ranar Arfa. Yawwa, sannan kuma sai ita huɗuba wadda ake gabatarwa kamar ranar wato ranar kwanan Mina, saboda a sanar da mutane sha'anin abubuwa na ayyamun tashriqi da kuma abin da ya shafi aikin hajji. Na'am, kusan duk ƙwaya huɗu ce haka malamai suka kawo ta. Na'am. To mu je.
فقال
Shi ki sai shugaba sallallahu alaihi wasallam a yawmin nahar din sai ya ce,
يا أيها الناس أي يوم هذا؟
ya ce ya ku mutane, ay yawmin haza, wai yau wata rana ce, yau wata rana, shugaba ke tambayar sahabbansa. Qalu,
قالوا يوم حرام.
sai suka ce ya rasulullahi, yawmun haramu, ai yau rana ce mai alfarma, ma'ana rana ce wadda aka haramta yin yaƙi a cikinta, aka haramta yin ta'addanci a cikinta.
قال فأي بلد هذا؟
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, to yanzu wannan wani gari ne?
قالوا بلد حرام.
Yawwa, suka ce a baladun haramu, ya rasulullahi, wannan gari ne wanda yake mai alfarma wanda aka haramta yin yaƙi a cikinsa.
قال فأي شهر هذا؟
Yace to fa ayi shaharin haza, yanzu wannan wani wata ne?
قالوا شهر حرام.
Suka ce ai wannan wata ne mai alfarma wanda Allah ya alfarmanta shi, wanda aka haramta yin yaƙi a cikinsa.
قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا.
Sai shugaba ya ce sallallahu alaihi wasallam, fa inna dima'akum, haƙiƙa jinananku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, da mutuncinku, alaikum haramun, duk haramun ne a gare ku.
حرام.
Haramun ne wani ya taɓa jinin wani, haramun ne wani ya taɓa dukiyar wani, haramun ne wani ya taɓa mutuncin wani in ba da haƙƙi ba, haramun ne. Wannan yana daga cikin hadisan shugaba sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe-ƙarshe, tunda bayan aikin hajji ai ba a yi wata 4 ba, cikin Zulhajji, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, shugaban sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah. Yawwa, saboda haka wannan yana da kamar da ma Ibnu Abbasin ai ya faɗa, yake cewa zai kawo nan gaba, ya rantse da Allah ya ce wallahi wannan wasiyar shugaba ce zuwa ga al'ummarsa. Jininku haramun ne, dukiyarku haramun ne, nuna taɓa dukiyar wani, dukiyar da ba taka ba to wani shugaba ne kai an ɗora ka akan dukiyoyin mutane, ka taɓa dukiyar mutane haramun ne. Ba shugaba ba ne kai, an sa ka aiki ne, ko yaron mai gida ne kai, ko kuma yaro na hukuma ne kai, ka taɓa dukiyar al'umma haramun ne. Ka taɓa mutuncin wani, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka taɓa wata alfarma tasa, duk wannan haramun ne.
Ko da matacce ne, ya tabbata ma a cikin hadisi sahihi, ga shirin Nasa'i ya rawaito shi, cewa la tusubbul amwata, kan ku zagi wanda suke matattu, shi ma taɓa mutunci ne. Mutum yi wa fati, balantana wanda baka yi zamani da shi ba, baka zauna da shi ba, ka dinga an giza masa zagi ko kana gaya masa wata bakan maganganu. Manzon Allah ya hana wannan. In dai mutum mai bin sunnar annabi ne, masoyin annabi ne, zai kiyaye wayannan abubuwa. Irin bibiya wayannan abubuwan fa shine sunna, kuma a nan sirrin sufanci yake. Kar ka cuci kowa, kar ka zagi kowa, kar ka ci mutuncin kowa. Balantana musulmi wanda ka tabbatar duk musulmi na da wata alaka da manzon Allah, ka cuce shi, ina soyayyarka da shugaba har za ka iya cutarsa ko ka ci masa mutunci? Musulmi, kai ka san girman musulmi kuwa? Musulmi, to ka ji da abin da shugaba yake faɗa nan. Jininku da dukiyarku da mutuncin ne haramun ne gare ku wani ya taɓa na wani ba tare da haƙƙi ba. Wani kahurmati yaumikum hada, kamar irin haramcin alfarmantawar wannan yinin naku.
في بلدكم هذا
A cikin wannan gari, gashi cikin garin Maka, gashi cikin yinin ana cikin harama da haji, gashi kuma fi sharukun haza, a cikin wannan watan naku mai alfarma, wanda a cikin watan dama ba a yaƙi. A cikin wannan garin haramin Allah cikin Maka, mutum ko uwarka ya kashe ma in ya shigo cikin haramin Allah sai ka saurara man, sai da in ya fito. Ko farauta kake, barewa ta shigo, in ka shigo cikin haramin Allah ta tsira. To haka fa musulmi yake da wannan alfarma shi ma a duk inda yake, kakka taɓa jininsa, kakka taɓa dukiyarsa, kakka taɓa mutuncinsa. To masu karkashe mutane su duba faɗin annabi. Shi isa wallahi mu ji tsoron Allah. Kusan wannan abu duk halinmu ne, taɓa mutuncin mutane, taɓa dukiyar wani, taɓa wannan. Allah Allah kake abin wani ya shigo hannunka ka taɓa, kana ganin ai babu komai, za a je lahira. Allah Allah kake masu karkashe mutane, a kashe wannan, mutum yana ganin babu komai, za a je lahira a gani. Allah Allah kake ka taɓa mutuncin wani, za a je lahira ka gani. Wannan kiyaye irin wayannan ɗabi'un shine wato gwal a cikin bin sunnar annabi. Mu'amalarka da Ubangijinka, mu'amalarka da halittar Allah. Ka zagi mutum ma ko ka gibasa, shi ma taɓa mutuncinsa ne. Taɓa mutuncinsa ne. Shi ne wani bawan Allah, wannan satin an yi karatun a shafa, an yi zancen ƙaho, ya zo ya same ni yake cewa ya je ya ji an yi zancen ƙaho, saboda haka ya je shi ma yana so zai je ya yi ƙaho, yana ta duba ya ta tambaya, wasu ya je wasu sun ce masa kada yi, yana yaro kaza da kaza, ya je wani kuma ya ce masa tun da kada an ci sunna ne ai kai maza ka yi. Ya zo yake gaya mun a shekaran jiya nan ba an tare da karatun a shafa, nake cewa ƙwarai ku sunna ce ta shugaba sallallahu alaihi wasallam yin ƙaho. Na ce to amma sunnunoni nawa ne a za'im wanda ka tsallake wanda baka yi ba? Ya irin alherin da kake sadarwa al'umma, ya irin kaucewa ga barin cutar al'umma, ya irin haƙuri da juriya da tausayin al'umma da tsayawa kan lamarin Allah. Na ce waɗannan su ne a za'imu, su ya dace in an yi magana a kansu a cikin sunan manzo Allah a ga kafi zabara a kansu. Wannan ma gaskiya ne suka bi, amma yaya wannan? Ka tare dukiya, mutane suna cikin wahala baka ba su ba, ka yi wannan sunnar mana, yan uwanka duk ba su yi wannan ba. Ya ce ƙwarai ko eh da gaske ne, haka ne gaskiya. To da Allah mu dinga kula, ko mu dinga sa fiqihu a ciki. Yawwa, to Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu. Na'am. Fa adaha mirara.
أعادها مرارا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam kuma maimaita ta miraran a maimaici.
ثم رفع رأسه
Sannan shugaba alaihi salatu wasallam ya daga kansa. Faqala sai ya ce,
اللهم هل بلغت؟
Ya ce.
اللهم هل بلغت؟
Na'am, ya faɗa har sau uku. Allahumma hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu, ya Ubangiji, hal ballagtu, shin ko na isar? Shugaba yake mu haɗa ba da jama'ar sahabbansa. Allahumma hal ballagtu, yanzu shin ko na isar?
قال ابن عباس رضي الله عنهما: ووالذي نفسي بيده إنها لوصيته إلى أمته.
Wato shi zancen shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai da ƙa'iku a ciki, akwai abubuwa masu ilimai da yawa wanda ba su da iyaka. Yanzu a cikin cewa ɗin nan Allahumma hal ballagtu, Allahumma shahad, zai zo da shi nan gaba. Yawa ya ce cewa kai ishhadu, ya ce to ku shaida. Shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda ya samu shaida daga Allah, yadda Allah ya shaidar wa kansa da uluhiyya, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Can kuma sai ya ce wa kafa billahi shahidan Muhammadur rasulullahi. To amma kaga har yake cewa shin na isar, yake cewa sabon sa ku shaida. Kaga a cikin wannan akwai wato tawadu, akwai muƙami na ubudiyya a ciki, muƙamin ubuda, wanda dama muƙami ne na manzon Allah, ubuda. Ta nan kuma za ka fahimci gwargwadon tsayawarka ga Allah da tsayawarka da shugaba da fana'inka cikin annabi shine gwargwadon yadda za a ga sunkuyawarka da Allah, ga kaskan da kanka da Allah. Wanda za ga yana ganin ko ai komai babu komai, to alamar da magana kenan. Amma wanda ya suke warisai na shugaba suke gado da manzo Allah, za ga kullun ƙasa ƙasa suke, sunkuyawa Allah suke. Na'am. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda numfashi na yake hannunsa, inna hala wasiyatuhu ila ummatihi, ya ce wallahi wannan ita ce wasiyar shugaba zuwa ga al'ummansa, in ji Ibnu Abbas. Wannan cewa fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram kurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi sharukum hadha, ya ce wallahi wasiyar shugaba ce zuwa ga al'ummata, zuwa ga al'ummarsa. Na'am. Kaga wannan hadisin na Ibn Abbas ne, amma Abubakar ta ya rawaito irin shigen wannan hadisin, amma shi kaga a ruwaya Abubakara da ya ce ay yawmin hadha, sai ya ce fasakatina, sahabbai shiru suka yi. Da ya ce fa ayyu sharin hadha, shi ma ya ce sai sahabbai sai suka yi shiru. Sahabbai sai suka yi shiru. To shine su abin da su huffazin suka faɗa, sun ce suna ganin wannan abu ne ya faru ba wai abu ɗaya ba ne, ya faru lokaci lokaci ne. Yawwa, shi ana hadisin wato Abubakara, kaga da shugaba tambaye su ayyomin hadha, fasakatuna hatta zanna annahu sayusmi bi ghairi ismihi, suka shiru. Na ta ma shugaba da ambace da wani sunan ba wannan ba. Ayyu baladin hadha, sahabbai suka shiru. Yace alaysa bi zilhijja. Sannan sai kawo wannan lafazin kuma fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radukum bainakum haramu aw alaikum haramu. Yawwa, to shine. To kaga shi a cikin wace da malamai suka faɗa a hadisin Abubakara irin wannan din, suka ce akwai tafwidi, cewa komai sun miƙa wa shugaba sai yadda yi, sai yadda ya ci. Inda a lokacin zai ce yau ba Zulhajji ba ne, sai ce na'am ba Zulhajjin ba ne, kuma ta zama ba ita ba. Gashi Zulhajji ne, gashi ranar yawman nahar ne, da zai ce musu ayyo ba yawman nahar ba, shikenan to ba yawman naharin ba ce. Kawai duk abin da ya faɗa shi ne. Kaji makami na sahabbai, duk abin da shugaba ya faɗa to wannan sun fawwada komai zuwa gare sai abin da ya ce, sallallahu alaihi wasallama. To mu je. Shi ya nuna a cikin hadisin Abu Bakarata, kaga Ibn Abbas kuma kaga bai zo da wannan su wannan alfazin ba, an samu dan babbancin lafazi kamar yadda ne bayani.
فليبلغ الشاهد الغائب.
Na'am. Haddasana.
فليبلغ الشاهد الغائب.
Yace to ashahidu, wanda yake mahalarci ya halarto wannan majalisin, ya isar da wanda yake alga'iba, wanda baya nan. Kaga sahabbai sun isar, gashi kuma abin har ya zo zuwa gare mu an kawo mana shi a rubuce. Na'am.
الله. لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض.
Yace ai ma'ana kada ku zamo a bayana kamar kafirai, shashinku ya dinga bugun wuyayen shashi. Abinda na ga su faɗin sun fassara wannan hadisin kenan la tarja'u ba'di kuffaran. Wasu sai ga suna ta ƙoƙari su kawo shubha a cikin addini, wai kada ku zamo kafirai bayana, sai su kawo maganganu wanda suke masu nauyi da gaske. Wa wanda kuwa abin da yake mazhabi na al'umma daga farko har ƙarshe mutanen kirki Shi duk abin da ya zo daga sahabbai ana nema masa mafita, kyakkyawar mafita, kamar yadda mai risala ya kawo. A kawo musu kyakkyawar mafita. Saboda ai taɓa janabi na sahabbai kamar kaiwa ne taɓa janabi na shugaba ne. Saboda su suka zauna da shugaba, su Allah ya zaɓe su, ya zaɓa wa manzon Allah. Yanzu mutum ya itikadin cewa Allah ya zaɓa wa shugaba wani abu mara kyau, ai wannan kaga ya faɗa zuwa ga halaka. Don haka kullum muna faɗa yadda Allah ya zaɓa wa shugaba sallallahu alaihi wasallama ‘ya'ya waɗanda babu kamar su. Ga sai da Fatima nan, sayyidatun nisa'i ahlul janna, wanda babu kamarta saboda jikin annabi ne. Ga iyaye nan Allah ya zaɓa masa iyayen da suka fi na kowa. To haka Allah ya zaɓa masa garin da ya fi kowane gari, duk wani gari da ka sani ƙauyen Makka da Madina ne, amma lindara za ta shimu ulbawazigi. To haka Allah ya zaɓa masa wanda suke kewaye da shi, sahabbansa. Haka Allah ya zaɓa masa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Haka Allah ya zaɓa masa ragowar ƙwaya shida. Duk Allah ya zaɓa masa wa'annan tsarkakakkun sahabban. To don haka duk abin da ya fito daga gare su sai a musu kyakkyawan mafita. Yawwa. Na'am. Saboda kuma an sani na yadda suka yi fice gurin fana'insu zuwa ga manzon Allah da fawwa lamari zuwa ga, kamar yadda ya zo a cikin nan hadisin na Abu Bakrata da muka karanta shi, da shugaba ya tambaye su wata rana ne yau, wani wata ne yau, suka yi shiru. Wanda shi Astalani yake cewa nan suna muƙamin tafwidi ne, sun fawwada lamarin zuwa gare shi ne. Duk abin da ya faɗa haka shikenan, in ya ce yau ba Zulhajji ba ne, wani watan ne, shikenan haka yake ya Rasulullah, shikenan sun sallama. To ka ji halin sahabbai. Na'am.
حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة قال أخبرني عمرو.
Don haka nan wajen wato yadrubu ba'dukum riqaba ba'din, abin da suka faɗa, kada ku zamo bayana kamar kafirai, shashin ku ya dinga bugun wuyayen shashi kamar kafirai, haka suka fassara. To kawo kuma a yau halin da ake ciki kenan, mutane yau an zama kamar kafirai din, inda za ga ana faɗa sai tsakanin musulmi da musulmi. Ga shi da mutane duk musulmi ne, amma kuma yau wannan ya taɓa wannan, wannan ya taɓa wannan. Duk abin da muke ciki kenan yanzu kenan. In kaga kana gaba da ɗan uwanka musulmi ne, to wannan bai kamata ba, ba ɗabi'u ne na musulunci ba. Ya dace mu dinga ɗauko ɗabi'un musulunci yana zame mana riga. Na'am, to mu je.
حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة قال أخبرني عمرو قال سمعت جابر بن زيد قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات.
Wannan hadisin Hafsu bin Umar kenan ya ɗaga shi zuwa ga Ibn Abbas, yake cewa na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama ya haɗu bi yana yin huɗuba bi Arafatin, a Arfa. Yawa.
تابعه ابن عيينة عن عمرو.
To kaga can a cikin babin ai ya ce ma alkhudubata ayyama Mina, yin huɗuba a kwanakin Mina, ya kawo ma hadisin da yake nuni huɗuba a kwanakin Mina. To nan kuma sai ga uwa bashi da haɗi da shi babin ku, tunda ya ce ya ga shugaba sallallahu ya ji shugaba sallallahu alaihi wasallam yana yin huɗuba a rana Arfa, sai shigo da shi cikin babin. La'alla ko yana so ya daɗa tabbatar ma dai da yin huɗuba a cikin ayyukan aikin haji. Yawwa, ko kuma ya daɗa tabbatar ma da ji irin saɓani na malamai da malamai suka yi magana akan sha'anin hudubobin da aka yi a cikin wannan aikin haji mai girma. Kaga an san dai akwai ta Arfa, ga kuma ita ta ranar ita yawman nahar ɗin ko. Na'am. Allahu alam kuma.
حدثني عبد الله بن محمد حدثنا أبو عامر حدثنا قرة عن محمد بن سيرين قال أخبرني عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبي بكرة ورجل أفضل في نفسي من عبد الرحمن.
Wannan hadisin Abdullahi bin Muhammad kenan ya ɗaga shi zuwa ga Abdurrahman bin Abi Bakrata, shi kuma daga babansa Abu Bakara.
نعم.
ورجل أفضل في نفسي من عبد الرحمن حميد بن عبد الرحمن.
Shi Muhammad dan Sirina bayan ya ce a habarani Abdurrahman bin Abi Bakrata, ya ce shi ya zantar da ni, sai ya ce da kuma wani shi ma ya zantar da ni hadisin wanda a wajena ni ya fi ma Abdurrahman bin Abi Bakrata ɗin, shi ne Humaid bin Abdurrahman, shi ma ya zantar da ni hadisin.
عن أبي بكر رضي الله عنه. عن أبي بكرة رضي الله عنه.
Shi kuma ya karɓa daga Abubakar, saboda shi can Abdurrahman kaga ai gurin babansa ya karɓa. Yawancin hadisin an fi saninsa ta wannan hanyar ta shi Abdurrahmani daga babansa Abubakar. Shi ne shi to ai Humaidu ma wanda ni ya fiye min ma dan nasa, shi ma ya bani labari. Kala ya ce haɗaba na
النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi mana huɗu ba a yawman nahari.
قال: أتدرون أي يوم هذا؟
Yace to ko kun san cewa yau shin yau wata rana ce?
قلنا: الله ورسوله أعلم.
Kaji sai suka ce ai Allah ne ya sani, manzon Allah ne ya sani, mu ba mu san yau wata rana ba ce. Ga su sun sani, kawai sun miƙa man lamari sai yadda shugaba yi.
الله. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه.
Fasakata. Ya ce sai shugaba yi kawai ya shuru har sai da muka zanci ma zai faɗi sunan wata ranar ba wannan ba, ya ce wa ranar ba wannan ranar ba ce.
الله.
Ƙala alaisa yawman nahari?
نعم.
Yanzu yau ba yawman nahar ba ne, ranar da ake soke hadaya, ranar sallah?
قلنا بلى. قلنا: بلى.
Muka ce haka ne ya Rasulallah.
قال: أي شهر هذا؟
To yau nan wani wata ne?
قلنا: الله ورسوله أعلم.
Ya ce Allah ne ya sani, manzon Allah ne ya sani.
فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه.
Ya ce har sai da muka zanci zai ambaci shi da wani sunansa. Faƙala ya ce alaisa zulhijja, yanzu ba cikin zulhijja muke ba?
قلنا: بلى.
Muka ce haka ne ya Rasulallah.
قال: أي بلد هذا؟
Ya ce shin wani gari ne wannan?
قلنا: الله ورسوله أعلم.
Muka ce Allah ne ya sani, manzon Allah ne ya sani. Kasan kuwa ba yadda za a yi kai ka ce Allah ka janyo sunan wani ka faɗa. Allah ne masani, ka kira ka ce wane ma masani, amma sai ka ce Allah ne ya sani, manzon Allah ne ya sani. Allahu wa rasuluhu alamu, haka sahabbai suka ce, manzon Allah kuma bai hana su ba. Ai ba mu sani ba, Allahu wa rasuluhu alama, Allah ne ya sani, manzon Allah ne ya sani. To shi kaɗai ne ake haɗa sunansa da na Allah. Shi sa kullum muke faɗa kuskure ne a wajen zikiri ya ambaci sunan wani. Akwai daga cikin ƴan uwanmu wanda suke yin haka. Na taɓa magana ga Sayyidi Nasiru nan ko can garin can can nesa da muke zuwa Maulidi. Kaga sun yi haka, na taɓa saka ko na ce a koma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma na faɗa yawa, saboda haka ba a yi, ba a zuwa in za a ce la ilaha illallah a faɗi sunan wani waliyi ko wani bawan Allah, ba a yi. In an faɗa Allah sai dai an faɗa annabi. In ka ce la ilaha illallah ka share kowa, ka shafa kowa, amma manzon Allah yana nan. Shi yasa can a cikin arkanul Islam hadisin Ibn Umara, buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi, ɗaya kenan. Shine ba za ka ce shahadatu an la ilaha illallah ɗaya ba, ka faɗi ɗaya shahada ka ce a shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ɗaya kenan. La ilaha illallah muhammadur rasulullah a haɗe suke. Sallatu wa haka nan ma Allah wa rasuluhu a'lamu. Shi yasa man yudi'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya ba annabi haƙiƙa ya ba Allah, ba kamar ya ba Allah ba. Sai da aka zo da kallita haƙiƙi a tabbatar ma Allah ya bi. To shi yasa ƴan uwa mu da Allah mu dinga kiyayewa, in an zo ana la ilaha illallah ba a faɗan Allah a haɗa da wani a haɗa, a'a. In wani za a yaba wani bawan Allah mutum a yabe shi daban, amma shi Allah sai dai a haɗa shi da manzon Allah. Shi kuma shugaban mu sallallahu alaihi wasallama ba a ambaton shugaba a haɗa shi da zirin wasu, da wani da wani ana yabon wani a yabi a haɗa shi da shugaba. Shugaba shi ya fi ƙarfin a haɗa shi da wani, shi sai dai ka haɗa shi da Allah. Wannan shi ne ladabi, sai dai ka haɗa shi da Allah. Yawwa, in ka duba diwani za ga duk haka Maulanmu Shehu Ibrahim yake ishara. Fallan akum ujassimu ma'anan isqasattu sanahu, in ji Maulanmu Shehu Ibrahim. In ka ce ga annabi to duk wata martaba kuma ta yi ƙasa a ƙasansa, duk wani abu ba shi ba ya yi ƙasa ya baje. Yawwa, na sha gaya mana nan, mun je umara tare da shehi radiyallahu ta'ala anhu, muna ta duk da ku.
A wajen ziyara wanda daga cikin bawan bayan Allah a nan Madina sai ya dinga yabon Maulana Shehu Tijani. Dubu da yadda Shehu ya fana'i cikin soyayyar Shehu Tijani, wanda in ka ambaci Shehu Tijani sai ga Shehu yana kuka. Amma a ranar ya ɗauko ya sai ya ce dakata, dakata, sai ya dakatar da shi gabarin yaba. Ce komai yana da ana ladabi. Yanzu nan mun zo gaban annabi ne, duk kaunu babu ita, an shafe ta, yau babu kowa tsaye sai annabi. Gaban mu aka sai dakatar da shi. To komai ana buƙatar ladabi. In ka ce manzon Allah, duk halittan Allah kowa ya sunkuya ana. Wa kullu kabirin inda hula sagiru, haka Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa. Duk inda za a kira wani babba to sai dai in ba a faɗa annabi ba. Yawwa, to mu je. Mu je ko?
نعم.
Shi yasa suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Fasakata hatta zanna annahu sai ismi bi gairi ismi.
قال ليست بالبلدة الحرام؟
Qala ya ce yanzu wannan ba gari ne mai alfarma ba?
قلنا بلى.
Qulna bala. Qala fa inna dima'akum wa amwalakum alaikum haram yawmikum hadha fi, ya ce
إن دماءكم وأموالكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا إلى يوم تلقون ربكم.
da wancan hadisin, jininku da dukiyoyinku haramun ne tsakaninku, kamar irin yadda aka alfarmanta wannan yinin naku ta hanyar hana yaƙi a cikinsa. Fi shaharukun hadha, a cikin wannan watan nan naku, fi baladukum hadha, a garin nan naku Maka, illa wannan daga yawan har zuwa ku haɗu da Ubangijinku.
هذا إلى يوم تلقون ربكم.
Wannan haka yake, kada wani ya taɓa mutuncin wani, kada wani ya taɓa jinin wani ko dukiyar wani in ba da haƙƙi ba.
ألا هل
Ala na'am, hal ballagtu, yanzu shin na isar? Qalu na'am.
قالوا نعم.
Sahabbai suka ce haka ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
قال اللهم اشهد.
Yace to ka shaida.
وليبلغ الشاهد الغائب.
Yace wanda yake mahadarci ya isar da wanda yake baya nan.
فرب مبلغ أو آمن سامع.
Farubba muballagin aw amin sami, ya ce da yawa wanda ake isarwa da abu yafi wanda ya zo ya ji fahimtar abu.
فلا ترجعوا بعدي كفارا.
Kuma kaga hakan ya faru tunda shiga faɗa hakan ya yi. Yanzu irin su Imam Malik, irin su Imam Shafi'i, da su irin su Abu Hanifa da malaman musulunci, irin buɗin da Allah ya yi musu a cikin shari'a, wasu daga cikin sahabban ba su samu wannan buɗin ba, duk da dai sahabban su ne mafifita, su ne mafi daraja saboda ganin zatin annabi. Kaga zancen maza Allah ya gaskiya a nan, rubba muballagin aw amin sami'in. Yawwa, daga baya irin wato manya-manyan bijiman da aka yi yanzu irin su Muhammad bin Ishaq al-Muttalibi, wanda duk wani sahabi sun san shi, duk wani abu na shugaba na sha'anin sirrin shugaba abin da ba su yi haɗa da shi ba. Sai ka ga daga cikin can sahabbai kasanta a samu wanda shi kuma Allah bai mun buɗin nan ba. To misalin rubban ballagin au amin samin, ko yanzu kuma ana yi sai ga wani Allah ya masa buɗi, Allah ya masa fatahin da can magabatansa ma ba su samu wannan abin ba. Ana yin haka, lamarin Allah ne. Fala tarji'u ba'di kuffaran yadru ba'dukum, ya ce kada ku zamo a bayana kamar kafirai, shashin ku ya dinga bugun wuyayen shashi, ma'ana yaƙi ya dinga ya wani ya dinga yaƙar wani, ya zama musulmi yana yaƙan musulmi. Shugaba ya ce kada a yi haka, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah, Allah ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, Allah a jaddara mana shi, Allah ka tabbata waliyan wa nasiran gare mu. Dangogin bala'i Allah ka ije mana, Allah ka mana liɗifi, ka laɗafa mana, ka mana sutura, ka rufa mana asiri, Allah ka kiyaye mu, ka samu cikin ƙarinka, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Kuma in Allah ya kai mu ranar Asabar shine ake taro na Maulidi na wanda ake na ƙasa, baƙi da yawa suna shigowa garin nan. Shine dai dukkaninmu dai ba inda musamman nan zawiyan ana maulidin nan, za ga baki ɗaya ba a samun masa katsinke na al'umma tun daga ranar Juma'a har zuwa Asabar. To shine muke kira duk dai wanda yake a zawiyan nan da Allah ya zamo mai kula, ya zama kuma mai ba da gudunmawa akan sha'anin baƙi wajen kula da kiyaye alfarmar zawiya Da kiyaye alfarmar unguwar, da kiyaye alfarmar shi shehin mai wajen, da kiyaye alfarmar garin, yawwa, wajen yin wani abu da za a ce bai dace ba. Da kuma kula ta yadda baƙi in sun zo su mu rabu da su lafiya, kowa ya koma garuruwan su lafiya. Rana to kaga kenan rana Asabar ba za mu yi karatu ba kenan. Yawwa, ban sani ba ko sai dai ranar Lahadi sai mu taɓa ko ranar Lahadi za mu yi karatu, amma ranar Asabar mai zuwa saboda sha'anin wannan taro da za mu ba za mu gabatar da karatu ba. Sannan kuma har ila yau gashi kuma a ranar Juma'a ko menene dama kuma ranar sanitation ne. Eh? Wannan sai ka sanar. Yawa, sai kuma muna da daɗa ta'aziyya na yayanmu, muna addu'a da Allah ya gafarta mata, Allah sada ta da rahamar Allah. Yawa, to shi.
Bayan sallar Juma'a akwai ranar Juma'a mai zuwa ana gobe.
To dukkanin marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Malam Hassan muna addu'a shi ma Allah ya ba shi lafiya. Da duk sauran ga irin su Sanin Jahu, shi ma ɗaurin auren yarinyarsa ya matso. Yan uwa an sani Sanin Jahun ya samu shekara da shekaru a kwance, yana ta fama da jinya. Sannan kuma ga iyali Allah ya bashi. Yawwa, to yanzu ga ɗaurin auren ƴarsa ya zo. Shine nake roƙon al'umma mu yi ƙoƙari da Allah mu ɗan taimaka masa. Nan yau ina zaton in juma'an nan ta zo saura sati 2 ɗaurin auren. Da Allah ina so mu yi ƙoƙari mu taimaka masa. Shi uban yaron yana kwance, abin ma da zai ci bashi da damar da zai je i nemo, yana zo ne sai abin da Allah ya kawo ya bashi. Kuma ɗan uwanmu ne, shi da muke da abin nan dai da Allah jama'a a yi ƙoƙari a muna so a taimaka masa sha'anin bikin nan na ƴarsa da zai yi, ko in ce ƴarmu da zai yi. Yawwa, a yi ƙoƙari in ya so duk wanda yake da damar da zai taimaka, in abin nan ga Malam Muhibbi nan, ga kuma Malam Abubakar Barista nan, ga kuma Malam Mansur nan, duk wanda aka samu su uku dai, to gashi nan. Duk wanda zai yake to da abin nan sai wannan. Yawwa, to Allah ya samu dace. Allah duk marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, mu ma Allah ka ba mu lafiya, Allah ka mana lidifi, Allah ka musu lidifi, Allah ka tsare mu, ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Mu Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وعلى آله الحمد لله. اللهم صل على محمد صراطك المستقيم وعلى آله. Allah gafarta magabatan mu gaba ɗaya, Allah ka gafarta magabatan mu gaba ɗaya, sa mu gama lafiya. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى صحبه وسلم. يا رسول الله، يا رسول الله، بسم الله، بسم الله، آمين.
الحمد لله.